Na kamu da son masoyiya mai ɓoye kamanninta, na kamu da son wata mai bawa tunani na rata, na kamu da son tar tana yi min gizo yar gata, na kamu da son a zuciya na rasa ya zan furta. Wata mai kyan duba kuma mai kallo sai ta yi ta buga ko ina in zo tamkar ƙwallo, in dai nan sai in can tamkar rana ta in ta banza ta masa yaji kamar an ce tullo. Sunanta da daɗi wane wata mai tamkar kanzo, siffarta tana sa ƙarfi su mace komai kwazo, launinta yana saka surutu dan kazo na zo, gwamna sarki da mai kuɗi talaka har ma gwarzo. Wai ni a ina na ganki farko ne a mafarki na, na ji fatake suna zuga ki kamar wata aljanna, ni sai yaushe zan so ya ke wanda nake ƙauna, don Allah ki mun alfarmar share hawayena. Zamanin nan da babu mai shi mai kyau ba a yanke, ki ciro da ni da rayuwa ta ki ba ni ke danke, ko yaya in na ji kamshi sai in ji kamar danke, ya wanda nake so ko ba kya so na yi sai ke. Akwai wanda ya sa al'arshi ta bar girma,
Waye za ka tambaya yanzu ya ba ka kai tsaye? Wane ne ya je ga taskar Allah ya mamaye sai sirrin wujudu wanda ba za a yi ba. Kowaye ya samu san ɗaha ba zai tsiyata ba. Kowaye ya barka annabi ba zai rabauta ba. Burina mu samu ƙaunar ka mu dai na fargaba, da haka ba mu dan mutuncin saddi ku shugaba. Annabi kai kake wa aljannu sulhu adali, ka daidaita kan tumaki sayyidil mubajjali. Al'amarin da babu mai bayan kaman zali, sannu uban gidan halitta mai ɗauke fargaba. Ya fi kalan wala kai min dafa'i na zuciya, ya ruhul huda ka wancan raina gaba ɗaya. Da haka ba ni kariya daga sharri na makiya, in suka ka da ni ko burin su ba za na tashi ba.